Za ka ga yawanci matan aure kuma zan yi magana kanku. Akwai mijinki wanda bai biya miki bukatanki a rayuwa ta duniya. Ba wai ba za ki faɗa mishi ba, ya kamata ki faɗa mishi. Ba wai ki dinga ɗaukan waya ba, ki dinga sa nambobi anytime kina kiran wanda kike so. Har Allah ya sa ki dace da wanda yake ɗan iska ne, shi kuma la'anannen Allah ne, ya je yana zina da ke a matsayin ki ta mata. Yau fa aure idan aka ce za a yi shi, ya kamata a yi shi tsakani da Allah. Ki tuna fa duk abin da za ki yi a gidan mijinki, Allah yana kallon ki. Idan mijinki baya nan, Allah yana kallon ki. Duk abin da za ki yi tsakani da Allah. Saboda abubuwan suna faruwa da yawa. Yanzu abun da yake cikin duniyan nan ma ya fi yawa. Socially ma wai matan aure suna kiran mazaje, za ta haɗa wrong number, za ta dinga haɗa wrong wrong number tana kira. Har ta yi da dace da shi ma wanda za ta iya kira, za ta yi dace da shi ma ɗan iska ne. Shi ma still wanda za ki zo ki nema ɗin still yana da mata fa. Amma haka za ki dinga kira wrong number saboda mijinki bai miki abun da yake so. Ko wai ki ce wai mijinki ya tsufa, wai ke ba za ki iya bari yayi sex da ke ba. Idan ba za ki iya ba, sai ki ce wane ya sauwaƙe miki saboda baya miki biyan buƙata. Ko wane ka dinga yi min abun da nake so, ina jin daɗi a rayuwata. Ba ki dinga biyan maza ba da aurenki. Idan kin san irin abubuwan abun nan, irin bala'in da yake kawo, wallahi ba za ki so ki ƙara yin shi ba gobe. Akwai da yawa, akwai wanda za ta haɗa nambobi da yawa. Za ta iya samu, za ta iya haɗa numban da ya kai 10, still a rana za ta haɗa numban da ya kai 15 wrong number. Amma still cikin wrong number 15 ɗin da ta haɗa, za ta iya samun ƙwara ɗaya wanda saurayi zai amince mata da shi saboda bai da hankali. Shi kuma da ya ji an kira an ce mace ne, ɗan iska ne zai kira ya biye mata. Idan ya biye mata zai ci gaba da sha'anin shi na shi, ba zai yi tunanin ko yau ko gobe ba Allah zai iya amsar rayuwar shi ba. Ko a lokacin da ya tafi gurinta mijinta bai nan, Allah zai iya karɓar rayuwar shi a cikin gidan, to sai ta yi yayi. Duk da ba a fatan haka, amma gyara ne ya kamata wayanda suke irin wannan abubuwan ya kamata su gyara. Sannan zan taɓo ku 'yan lesbian. An ce mu yawanci masu comedy